Kaga dai gashi. Tabbatar cewa dama kuɗin da nace ka bashi ya tafi makaranta baka bashi. Ko? Saboda Allah da Annabi a ce mutum ba zai kula da dan uwansa ba? Wai kai me kake nufi ne? Eh? Fi sabilillahi.
Ai mama, kin riga kin san sha'anin rayuwa. Duk mutumin da yake cikin yau ya riga ya san abin da yau take ciki. Ba a cewa komai, sai dai mu gode wa Allah da ni'imar da imana, sai ya ƙara mana in muka gode masa. Kin ga yanzu yau ya kai kusan wata 6 a cikin gidan nan nawa ba a dafa shinkafa ba ko ƙwaya ɗaya. Saboda me? Albashi babu.
Bayan kuɗin da ka shigo da shi jiya da daddare?
Ya salam. To kuɗi da na shigo da su kuɗin DPO ne. DPO ne ya aike ni da su, ya ce in je in kai wa magajin gari kuɗin nan, kuɗi ne na biyan bashi.
Kai ne bankin DPO, kai ne ajihun DPO, kai ne gidan DPO. Ko? Shi DPO duk ya rasa inda zai aje kuɗinsa sai ya baka ajiyar kuɗi. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah ina gaya maka. Kuma wallahi ka kiyaye ni, makarantar yaron nan Allah sai ka biya masa kuɗin makaranta. Ka ji ko? Dan ba za ka ƙyale shi ya zauna haka yana yawo ba makaranta ba. Ka jin gaya maka. Kai ba biya maka makaranta aka baka shiga aikin 'yan sanda, kuma aikin nan da kuke yi gwamnati mun san komai, gwamnati ta ƙara muku kuɗin albashi. Da duk mai aikin kaki an ƙara masa kuɗin albashi, da zaka ci wani nan ba ku da kuɗin albashi.
Mama, gwamnati ta yi mana ƙarin albashi. To amma tun daga sama suke gauce nasu. Sannan su kansu wanda za su fitar da kuɗin su ma su ya fita. Sannan kuma akwai wani abu da aka ƙirƙiro mana na ba gaira ba dalili, wai sai mun yi ajiya, sai an kafta. Sannan in riga kin san gidan nan duk wata sai an ciri wani abu. In wata izo ki gaba ni bai fi ina da 3,000 ba.
To tsaya in gaya maka. Duk wannan kilaroran naka ban yarda da shi ba. Duk wannan kilaroran naka ba zan yarda taɓa yarda da shi ba. Ka ɗauko kuɗi ka bawa yaro. Ka zauna. Ka ji ko? Sai ya baka kuɗin. In ya so Allah sa naira 8 suke baka, ba naira 18 ba kuɗin albashi. In ga abin da ka ga abin da zan maka.
Yanzu saboda Allah kuɗin makarantar ma sai ta taso ta zo ta yi magana sannan ka bayar? Kuma gashi yanzu ma kana babu. Bai kamata ba fa wannan abubuwan da kake yi. Kana samun kuɗi, jiya ka shigo da kuɗi, na ce maka ka shigo da kuɗi, ka ce ba haka ba?
Me naki a ciki? Yanzu kai saboda Allah haka zami da kai. Kai kake zuwa kake gaya mata ina ɗawainiya da mutane ko? Kai kake gaya mata cewa ina cikin wadata ko? Haka ne. To wai, dan Allah wai.
San wanda yake.
Zo nan. Zo nan. Tiki tiki kina tafiya, duk ba ke kike hana ni ajiye komai a duniya ba. Kin zo kin mata magana cewa wai ina da wai kuɗi, ba ni da sirri kenan.
Na ga jiya ka shigo da kuɗi a leda.
Eh? Tiki tiki tiki.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.